Ƙila wani shi bai riga ya fahimci abun ba, ko kuma yana ganin shi daidai ne a wurinsa. To a ce yanzu duka malaman fahimtan, kai ƙila kana cikin fahimtan kaza, sai zamana dukansu suna ganin daidai ne, kuma kai gashi a hadisi da aya ka gane ba daidai ba ne, sai ka jira sai sun yi magana. Me fahimta na fahimta ba daidai ba ne, in zo in yi magana don a gyara, shikenan. To haɗin kai abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci. Za a taɓa wa'annan, amma wa'annan suna ganin normal. Ya kamata musulmai su zama duk yanda za a taɓa wa'annan, wa'annan su ji kamar su aka taɓa. Wanda ba wai a Najeriya kaɗai ba, a duniya. Da in ba haka ba musulmai za mu sha wahala ƙwarai. Auzu billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wanda masu kallo ke gani, farko da sunana Muhammad Shamsuddin, wanda aka fi sani shi da Young Sheikh.
To, takaitaccen tarihi kafin mu tsunduma cikin gwagwarmaya da kuma yadda aka somo abubuwa.
Kamar yadda na ce, sunana Muhammad Shamsuddin. Na taso ne da gidan Maulana Sheikh Aliyu Mai Hassan Zaria, wanda ana yaye ni ne a kai ni makaranta tun kafin bakina ya buɗe da magana. Da dai a taƙaice da karatun Alƙur'ani bakina ya buɗe, da ni da sauran 'yan uwana da mu da muke makarantar Professors International Group of Schools Zaria. Wanda a nan makaranta muka koya fannoni da yawa. Wanda a wancan lokacin kafin mu girma da Alƙur'ani aka fara mana. To cikin ikon Allah da muka samu Alƙur'ani, sai kuma aka ɗauki ɓangaren Islamiyya da kuma boko, ma'ana English. Amma lokacin da aka ba ma lokacin addini ya fi tsawo akan na boko. Da muka samu abin da muka samu a Arabiyya Musulunci, sai aka ɗan ƙara expanding ɗin na English ɗin. Sai aka bari a raba ƙafa a na ilimin Arabiyya. Aka ce ba kawai za a dinga koyon Arabiyya ba haka, sai aka ɗau ɓangaren ilimin zaure. Ma'ana ɓangaren fiƙihu haka. Muka ɗau ɓangaren wannan, wanda sun hau dai yanzu a fiƙihu muna kan Askari ne. Wanda Askari ita ce dama malaman zaure suke ce mata askari ko ce guzagun jahilci. Saboda haka yanzu mun gama Askari a ɓangaren fiƙihu kenan. To da sauran fannona na fiƙihu. Kuma dai dukkanin sauran wasu fannoni da ake karanta a ilimin zaure muka sassan na sani, kuma har yanzu muna kan koya ne. Sannan sai muka ɗau ɓangaren sanin fannona na tafsiri. Kar a tsaya kuma a zaure kawai, ana haɗawa da hadisai, tafsirat da yawa daban-daban. Wanda kuma daga cikin tafsirai wanda muke aiki da shi, to na farko dai ina ɗaukan karatun tafsiri, ma'ana ana gaban malami na Sheikh Ibrahim Sufi. To yana karantar da mu ne da littafin Jalalain. A ita muke koyo. Amma idan mun zo research kuma mukan yi aiki da Sawi da kuma littafin Maulana Sahibul Faida a Sheikh Ibrahim Inyas fi Riyadit Tafsir. Muna aiki da ita, sannan sai Ƙurɗubi da su tafsirin Ahkamul Qur'an na Imam Ƙurɗubi da sauransu. To saboda haka muna amfani da littattafai daban-daban na hadisi ma duka, saboda abin ya tafi yanda ake so.
To, kowane malami za ka ji ya ce akwai malamansa da ya zauna ya yi karatu wataƙila a gida da waje. A taƙaice, duk da ka fara faɗar malami guda ɗaya, Malam Ibrahim Sufi, waɗanne malamai ne waɗanda a iya cewa za ka iya kama sunansu waɗanda ka zauna ka ɗauki ilimi a wajensu?
Ai malaman suna da yawa. Ko wanda tun muna yara muka taso tare da su.
Taƙaitawa.
Tun muna yara suke karantar da mu. To yanzu dai so far, kamar yadda na ce, Malam Alhaji Malam Ibrahim Sufi muna nan tare da shi, kuma yana karantar da mu shashin ilimoma. Amma dai kamar yadda kowa ya sani a duniya cewa babban malami na wanda duk inda na je ina alfahari da shi, ina taƙama da shi, shine Maulana Sautul Islam a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Wato akwai wasu da suke zargin cewar kamar abubuwan da kake yi musamman a tafsiri da kuma wasu majalisai na karatu kamar tsara ma ake yi, rubuta ma ake, ba wai abu ne wanda yake tunaninka ba ne. Ina gaskiyar wannan lamari da wasu suke wannan zargi?
Na'am, wannan zance wanda kowa ya sani, ana neman in za ka yi wannan abu, abu ne mai sauƙi. Kawai abin da ake buƙata shine bincike da research da bahasi. In dai kana da littattafai kuma kana da zama a mutane, ma'ana kana da wani experience na abubuwa da kake sani, to tsaf za ka iya wannan. Muddin akwai abin da za ka yi bincike a kai, to za ka iya wannan cikin sauƙi.
Akwai wasu abubuwa da suka faru a Abuja wanda ake ganin cewar kamar ka zo da wani batu na malamai ko kuma a haɗa kai domin ganin cewar an yi faɗi tashi tare, waɗanda ake ganin wani sabon abu ne. Ya al'amarin yake kuma ya ka ji yanda wasu abubuwa suka faru a irin wannan lokaci?
Na'am, kamar yadda ka yi magana akan hadisa da ta faru a can Abuja, to dai wannan magana da na yi magana akan haɗin kai, to idan mai sauraro ya lura kuma ya fahimta kalmar me ake nufi da haɗin kai, to ban zo wannan wani laifi ba ne ko wani ism ko wani zunubi ba. Saboda idan aka ce haɗa kai, ba wai ana nufin mutum ya bar aƙidansa ba ne, ma'ana ya bar fahimtansa, ba haka ake nufi ba da aka ce haɗin kai. Yanzu ni ina ɗariƙa, kai kana Izala, wannan na Shi'a, wannan na Salafiya, kowa na nashi. To da muka ce mu haɗa kai, bi ma'ana wannan wanda yake ɗan Shi'a ya daina aibata ɗan ɗariƙa, ɗan Shi'a ya daina aibata ɗan Izala, ɗan Shi'a ya daina aibata wannan, ɗan wannan fahimta ya daina aibata wannan, shi ake nufi. A zo ya zama musulmai da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da me za a zo nan a guri ɗaya don a kare, a yi defense ga addinin Musulunci. Ga fa Yahudawa abin da suka ce, ɗan wannan fahimtar zai ce kaza, duk ba za a yi ba wannan abun ba. Amma yanzu za ka ga ɗan fahimta kaza da fahimta kaza za su zo su yi ta yaƙan wani abu da aka zo a Musulunci ana yi. Amma wasu suna ganin ai tunda su ba sa tare da wa'annan, to duk me za a yi, ai ba ruwansu. Bayan sun san ƴan uwansu musulmai ne, kuma wannan abun cutan a Musulunci aka sako shi, ana ɓata Musulunci. Maimakon mu haɗa kai mu faɗa mu yaƙe shi matsayin mu na musulmai. Mu gane abin da fa Allah ya ce inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Mu fahimci wannan, mu gane mu ɗaya muke, Allah bai raba mu ba, to sai mu haɗe.
Amma ana ganin wani baƙon al'amari ne ka shigo da shi wanda wataƙila a iya cewa a da iyaye da kakanni babu wannan al'amari.
Ah, to in an ga babu shi a da kakanni ko me, amma akwai shi a Alƙur'ani. In mun lura ba, akwai shi a Alƙur'ani. Wanda kuma wanda suke cewa haka, to su duba rayuwan da da na yanzu, za su ga akwai bambanci. A da akwai wannan rabe-raben kawunan fi sabilillah, wannan musulmi yana ganin shi ba zai yi sallah a bayan wane ba, wannan yana ganin ni za a gama zagin ƴan fahimta kaza ba ruwana, za a kashe su ba ruwana, ai ni daɗi na ne wa'annan su fito a zo a yi ta harbin su, daɗi na ne wa'annan su taru suna abu kaza a sa musu bom. Kuma musulmai ƴan uwanka, da ana nan ba a yi. Domin in mun lura rayuwar sahabbai ya kasance da haɗin kai, wasu ba su san juna ba, amma manzon Allah ya haɗa su saboda tabbatar da haɗin kai. Wannan ba ɗan uwanka ba ne, baka taɓa haɗuwa da shi ba. Ansar mutanen Makka, ko kuma in ce mutanen Makka, mutanen Madina da su da mutanen Makka, manzon Allah ya haɗa su dangantaka, kai ɗan uwan wane ne kuma ta zo na saboda haɗin kai.
Hatta ana ganin wato ziyartar malamai da kake yi gidajensu ko zaurukan karatunsu kamar wani abu ne shi ma wanda ake gani ya saɓa wa tafiya ta ɗariƙa, kuma ana ganin kamar cewar ka wuce gona da iri akan wannan al'amari.
Na'am. To abin da mutane za su sani shine dan ka kai ma wani ziyara, za ka lura cewa to shi me ya kai shi. Ba wai mun kai ziyara ba ne don neman madadi ko wani abu ba. Mun je ne Ziyara faƙat fillahi don a sada zumunci, don girmamawa. Wannan ya fi ka shekaru, ka san ya fi ka ilimi, kuma gashi musulmi ne ɗan uwanka, sai ka kai mishi ziyara na sada zumunci. Abin da ya kai ka kenan kuma ka sada, ka samu naka lada, shi da ya karɓe ka ya samu nashi. Wannan kuma na ƙara tabbatar da haɗin kai ne, ba za a dinga samun matsala ba. Yanzu da babana da baban wannan ya zamana akwai faɗa, wannan mahaifin na zagin wannan mahaifin, wannan baban na zagin wannan baban, sai ni kuma ina ɗa a cikin wayannan ƙwara biyun. Sai zamana wataƙila wanda ba yake zagin babana koyaushe, sai in je in gaishe shi. Na Allah me zai ji? Kunya za ta rufe shi kaf. To in ya ji kunyan nan, ni ina komawa gobe ba abin da zai iya cewa. To kaga kai abin da ake so dama. Kaga wannan ya ƙara ƙulla haɗin kai, ba a so samun wannan zage-zagen ba, kuma daga nan ne za a tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai.
Akwai wata ƙura da ake ganin a 'yan kwanakin baya ta tashi game da shekarun da ka gama makaranta ko kuma wata makaranta da kake yi. Wai shi wannan al'amari ina mafarinsa kuma me ya kasance har wannan ƙura ta tashi?
Na'am. To wannan magana personal abu ne da ya shafe ni, ba sai na magana a kan shi ba.
Na'am. To ana ganin cewar kamar akwai matsaloli waɗanda wai in malamai suna tattauna su, kai a matsayinka na wanda shekarun naka ba su kai wai aka kayi wannan magana ba, kamar yakan zama katsalandan ko shishshigi a sha'ani na malantaka misali.
Na'am. To ba dai wai don nufin raini ba, kowa ya sani idan mutum ya wuce gona da iri ana dakatar da shi. Saboda haka in dai abu ya saɓa ma abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Allah, za ka ƙyale mutum ne ya ci gaba kuma da magana? Mutum ya taɓa Manzon Allah yana ganin normal ne, to kaga in ka ƙyale shi, to wa za a taɓa kenan bayan Manzon Allah? Za a je kan oga ne. To kaga saboda haka tun kafin a kai ga nan sai a dakatar da mutum. Amma kai kuma ba za ka dakatar da mutum ba face kana da hujjoji. Kuma ni ban taɓa ganin na dakatar da wani abu wanda nake ganin ba haka ba ko na yi magana a kai face na kawo hujjoji wanda suke nuna ɓacin wannan abun.
Wai ana ganin irin raddin da kake mayarwa su irin waɗancan malamai kamar akwai buƙatar ka jira a tsagin naku waɗanda suke manya a tafiya ta ɗariƙa su mai da martani maimakon da kai da ake ganin cewar a ƙasa kake, abin kamar wai ka yi shishshigi da yawa ga misali.
Na'am, to wannan ba shishshigi ba ne, ba za a kira shi a matsayin shishshigi ba. Wannan kawai gadama ne. In kai kana da hujja, wataƙila wani shi bai riga ya fahimci abun ba, ko kuma yana ganin shi daidai ne a gunsa. To a ce yanzu duka malaman fahimtan, kai ƙila kana cikin fahimtan kaza, sai zamana dukansu suna ganin daidai ne. Kuma kai gashi a hadisi da aya ka gane ba daidai ba ne, sai ka jira sai sun yi magana? Me fahimta, na fahimta ba daidai ba ne, in zo in yi magana don a gyara, shikenan.
Daga ƙarshe, wani shawara za ka bayar dangane da musamman yadda harkar koyarwa take a social media ga malamai da kuma su ɗaliban ilimi ma gaba ɗaya?
To kafin in amsa wannan tambaya, ina bara da kai ka bani lokaci mai tsawo don amsa wannan tambaya.
Na'am.
Na'am. To dai shawaran da nake ba malamai a midiya na abubuwan da ke faruwa, duk kusan abin da na magana akan shi ne a baya, rashin haɗin kai. Saboda a midiya ka lura yanzu me ke faruwa? Wannan malami ya ce abu kaza, to za ga yana da hujja a hadisi da aya, amma wani dan yana ganin ba fahimtar su ɗaya ba, ko haka ne zai ce ba haka ba ne, ko ya yi gaskiya ba gaskiya ba ne. In akwai hadisi zai ce wannan ba hadisi ba ne, kawai ƙaƙalo ta, saboda kawai ya guji abun nan nashi, bayan ya san yana da hujja. To kaga ba za a taɓa samun haɗin kai ta wannan ba. Amma in muka haɗa kanmu, To duk wannan zage-zagen ba za a same shi ba. Saboda kamar yadda nake yawan faɗa, yana da kyau musulmai na duniya, ba ma wai na Najeriya kaɗai ba, mu haɗa kawuna. Saboda idan muka raba kanmu, to za mu fa sha azaba, za mu yi ta rigima tsakanin junanmu. Yanzu mu duba me ake cewa a hadisi, innama ta'kulu zi'ib alqasiya, cewa kura tana cin waɗanda ta ja baya ne. Yanzu akuyoyi suna haɗe a garke, in kura ta zo ta isa ta cinye su duka? Ina, za su iya da za su yi su tattake ta. Amma idan suna ciki sai ƙwara ɗaya ya ja baya, me za ta yi? Sai ta gama da ɗayan ta jayo shi. Wannan ma haka haka har ta ci iya ci. Amma suna ɗafa ina. Mu idan muka raba kawunan mu fa, a lokacin ne shaiɗan ya samu ganiman da yake so, ya ɓatar da wancan, ya ɓatar da wannan, ya ɓatar da wannan. Amma idan muka haɗa kai fa, babu wannan. Bayan mun san a Alƙur'ani Allah na umurtar mu da haɗa kawunan mu, inda Allah subhanahu wa ta'ala in mun duba Alƙur'ani yana ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an, mu riƙo da hablullah. Malamai suka ce, ko kuma in ce cikin littafin Imam Qurtubi aka ce, to wai me ake nufi da hablullah? Ma'ana jabalullah, dutsen Allah. To me shi? Alƙur'an, Alƙur'ani ne wannan jabalullah ɗin. To yanzu fi sabilillahi ana aiki da Alƙur'ani? Ina. Da a ce ana aiki da shi da an haɗa kai, saboda Alƙur'ani an nuna haka, yanzu ba a yi. To Malam Mubarak Ibn Mubarak yake cewa yana nuna muhimmancin haɗin kai, ya ce innal jama'ata hablillahi fa'tasimu minhu bi quwwatihi alwusqa liman dana. Cewa innal jama'ata, lallai haɗa kai, hablullah, igiyan Allah ce. Har Allah ya ce wa tasmu bi hablillah, igiyan Allah. To me wannan igiyar tashi? Shine aljama'a, haɗa kai. To da adawa Allah ya ce wa atasimu, shi ma sai ya ce to fa atasimu, ku riƙo da wannan igiya. Minhu bi quwwatihi alwusqa liman dana. To haɗin kai abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci. Kuma mun lura a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana yanda musulmai za su haɗa kai. Wani irin haɗin kai ake so ga musulmai? Manzon Allah ya ce masalul mu'minina fi tawadudihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadi idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bil suhri wal hima. Amma yanzu ba haka muke ba. Manzon Allah wai misali yake badawa, misalin musulmai a soyayyansu da jin ƙan ƴan uwansu kan misalin jiki ne. Idan gaɓa ɗaya ta samu matsala ta kai ƙara, duka zai ɗauka zafi da rashin yin bacci saboda wannan gaɓa kawai.
To daga ƙarshe.
To amma yanzu ya musulmai suke? Yanzu ba haka musulmai suke ba. Za a taɓa wa'annan, amma wa'annan suna ganin normal. Ya kamata musulmai su zama duk yanda za a taɓa wa'annan, wa'annan su ji kamar su aka taɓa. Wanda ba wai a Najeriya kaɗai ba, a duniya. To in ba haka ba musulmai za mu sha wahala ƙwarai. Yanzu abin da ke faruwa a Falasɗin, musulmai ne ɗan uwanmu. Amma yanzu ga ƙasashen da ke da ikon kai taimako ba su kai ba, saboda an raba kai. To kiran da nake shi ne a dawo a haɗa kai. Duk wani rigima Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye mana shi. Wassalamu.